أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن العمل ما ترضى. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم، وأستغفرك لما لا أعلم. Bayakan wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da saduwa a wannan masallaci mai albarka, masallacin Umma da ke nan Tudun Wada a garin Maiduguri. Cikin taimakon Allah, yau muna yammacin Asabar, 1 ga watan Jumada Thani, shekara ta 1447, wadda ya zo daidai da 22 ga watan 11, miladiya ta 2025. Insha Allah ta'ala, karatu mu da littafin Muktasaru Shifa bi Ta'rifuqul Mustafa, asalin littafin Alqadi Iyad, za mu tashi fasali na 9, faslun fi tashrifin lahi ta'ala bima sammahu bihi min asma'il husna. Fasalin da zai karantar da mu irin fifikon da Allah maɗaukin sarki, irin fifitawar da Allah maɗaukin sarki yawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wajen kiran Annabi sallallahu alaihi wasallam da wasu sunayen Allah ɗin kyawawa. Allah sarki na da kyawawan sunaye, kamar da Allah ya ce walillahi al-asma'ul husna faduhu biha. Allah yana da kyawawan sunaye, idan za ku roƙi Allah, ku roƙe shi da waɗannan sunaye kyawawan. Da haka sunayen Allah ga sunan barjak mun sani. Akwai inda Allah maɗaukin sarki ya haɗa mana su a waje guda, inda Allah maɗaukin sarki yake cewa huwal awwalu wal akhiru waz zahiru wal batinu wa huwa as-sami'ul alim, da kuma inda Allah ya jero su a wajaje daban-daban daban bayan ya tara su waje guda. Don haka akwai sunayen Allah maɗaukin sarki wadda mun san su, akwai sunayen Allah da ba mu san su ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna lillahi 99 isman, mi'atan illa wahidatan, man ahsaha dakhala aljanna. Manzo Allah ya ce Allah madaukin sarki na da sunaye guda 99, 100 babu ɗaya, duk wanda ya kiyaye su ya shiga aljanna. Malamai suka ce Annabi ya faɗa mana waɗannan ne a babin misali ko a babin abin da Allah maɗaukin sarki ya so mu sani, amma ba wai iya 99 ba ne kaɗai. An fahimce ni? Ba wai da manzo Allah ya ce inna lillahi, Allah yana da suna 99, 100 ba ɗaya, sai ka ce iyakacin su kenan ba. Dan akwai sifofin Allah, Ibn al-Qayyim yana cewa akwai sifofin Allah da su ma suna nuna sunan Allah ne. Sifar Allah, amma ba kowace sifar Allah ba ce ke nuna cewa wannan abun sunan Allah ne. Misali, kamar inna Allah azizun zuntiqam, Allah mai tsananin kamu ne, ai sifa ce ta Allah. To ba za ka ce Abdul Aziz Intiqam ba. Kaman was-sama'a baninaha bi aidin wa inna la musiuna, sama mun gina ta da hannu. An gane? Was-sama'a bannaha, Allah ya gina sa, ba za ka ce Abdul Banna ba, za ka ce sunan Allah mai gini ba. A'a, nan sifa ne, ba zai ta ɗauki ma'anan suna ba. Da haka akwai inda sifar Allah ke ɗaukan ma'anan suna, akwai inda sifar Allah kuma ba ta ɗaukan ma'anan sunan Allah. Akwai littafin Muntahal Muna bitajilliyati asma'ullahi al-husna na Imam al-Suyuti, aw kuma sharhu asma'ullahi al-husna shi ma na wani malami daban. Da haka duka sun yi magana kan da suke yake suna fassara sunayen asma'ullahi al-husna tun daga Allahu, Ar-Rahman, Ar-Rahim, Al-Malik, Al-Quddus, As-Salam, Al-Muhaymin zuwa ƙarshe. Ko ne suna fassara shi. To kafin su zo ga sunayen, sukan yi muƙaddima wajen yin wannan bayanin da na yi a taƙaice, Allah ya sa mun gane. Da haka akwai sunayen Allah kyawawa wadda Allah madaukin sarki yake yakan arawa Annabi sallallahu alaihi wasallam wasu sunayen Allah, sai ya arawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yayi haka ne dan ya darajanta manzon Allah. Wa wasafahu bihi min sifatihi al-ula, kuma Allah sarki ya sifanta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da wasu sifofin Allah din masu daraja. Wasu sifofi ne na Allah, sai Allah ya sifanta manzon Allah dan ya darajanta mana manzon Allah a idanmu. An gane? Fa'alam, malai ce ka sani ya kai mai karatu, Annallaha ta'ala khassa kathiran min anbiya'ihi bi karamatin. Allah madaukin sarki ya keɓanci da yawa daga cikin manzanninsa, annabawansa, da wasu darajoji, wasu ababai masu girma. Khalaha alaihi min asma'ihi. Allah ya ciro waɗannan sunayen ne, Allah madaukin sarki ya ciro waɗannan darajojin ne, Allah ya ciro waɗannan matsayin ne daga sunayen shi Allah ɗin. Allah madaukin sarki yana da annabawa. Akwai annabi Adam, annabi ne, annabi Nuhu annabi ne, kamar da muke da ka'ida, dukkan manzo annabi ne, amma ba dukkan annabi ba ne manzo. Akwai annabi, akwai ar-rasul. An fahimce ni? Da haka Allah madaukin sarki ya fifita annabawansa wajen ya ciro wasu sunaye daga sunayen shi Allah ɗin, sai ya ambaci waɗannan annabawan da waɗannan sunayen don nuna darajar su wannan annabawan, don a karrama waɗannan annabawan, a girmama su, a kambama su a idan mu. Allah sai a ruwar sifarsa ya ba su ko sunansa ya ba su. An fahimce ni? Ka tasmiyati Ishaqa, kamar yadda Allah ya kira annabi Ishaq ɗan annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam, kamar yadda Allah sarki ya kira shi wa Isma'ila, da kuma ɗan annabi Ibrahim dai still annabi Isma'il, bi alimin, da cewa mai ilimi ne. Kaga na daga cikin sunayen Allah shine al-alimu. An gane? Inna Allaha alimu ghaibis samawati wal ard wa inda mafatihul ghaibi la ya'lamuha illa huwa. Allah sai ya ce inna Allaha alimun hakim, inna Allaha alimun hakim. Allah mai cikakken sani ne. Wa huwa kullu dhi ilmin alim. Kowane masani akwai da yake sama da shi. In ka ƙure ilimin kowa, to ilimin Allah yana gaban ilimin kowa kuma. Da haka amma Allah sai ya ara wa annabi Ishaqa, ya ara wa annabi Isma'il sunan Allah al'alimu, sai ya ce wa annabi Ismail mai ilimi, annabi Ishaqa mai ilimi, wa halimun, da kuma mai juriya da haƙuri. Allah sai ya ara wa annabi Ismail kalmar halim, haƙuri da juriya, ya ara wa annabi Ishaq kalmar haƙuri da juriya. Amma asalin waɗannan ɗin sunayen Allah ne, sifofin Allah ne, amma Allah sai ya ara wa annabawansa. An gane? Wa Ibrahim bi halimin. Allah ya ƙara ara wa annabi Ibrahim, baban annabi Ismail, baban annabi Ishaq ɗin, sunan Allah alhalimu, mai juriya da haƙuri. Shi yasa kake ganin Allah madaukakin sarki za a iya masa wani abin da kai a tunaninka zaka ce, ka in ni ne wallahi ba zan haƙura ba, ni wallahi ba zan bari ba. Amma Allah kuma ya yi haƙuri kuma ana masa. Yanzu misali, Allah sarki bai so, babu abin da Allah baya so sama da ya ji an masa shirka. Babu abin da Allah bai so, Allah ya tsana irin shirka. Wala yarda li ibadihil kufur. Allah baya so, bai yadda a mai kafirci ba, baya so. Kada ka je ka ce wannan Allah ne, shi Allah baya son haka. Shi yasa Allah ya ce ban yadda ba, ban yadda ba a min shirka, bana so. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha'u. Allah ya ce duk wani laifi bawa ya mun, in na ga dama zan yafe. Allah ya ce amma wallahi shirka faufau ba zan yafe ba, in ji Allah. Ba zan taɓa yafewa ba, in ji Allah, dan saboda ya sa ka'ida, kowanne laifi kana yi masa ya haƙuri, amma shirka ɗin ba zai iya ba. Zai iya, afuwan, amma Allah ya ɗaura wa kanshi cewa ba zai yi ba. Zai iya yafe. Yanzu duk annabi dan Mas'udu a ruwaya da ke cikin Jami' Tirmizi ya ce idan Ubangiji ya ga dama, ya ce da Fir'auna wanda ya fi kowa fasikanci da duk wanda suka Allah shirka, sai Allah ya ce duk mu tafi aljanna, da mu da annabawa da Fir'auna da kowa da Ƙaruna da Hamana da Iblis ma ƙarshe ne, aka ce mu tafi aljanna. Wannan tafiyar da za mu wa aljanna bai rage Allah da komai ba. Kuma ba wanda ya sai tambayi Allah ya kiyama ya ce ya Allah, Fir'auna ne fa, Allah kuma ka ce tafi aljanna, kuma Allah bai bauta maka ba, Allah cewa ma shi Allah ne, Allah kuma mu ma kuma tafi aljanna, Allah kina abin da a duniya ya ci bilis, waye sai tambayi Allah? La yusalu amma yafalu wa hum yusaluna. Shi ba a tambaye shi daga daman yin abu. Amma Allah ya tsara wa kanshi, ya ɗora wa kanshi cewa ba zai gafarta shirka ba, ba zai yafi ban ka mutu kana yi. Ka gane? Da haka annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam, Allah masarki ya ara masa sunan Alhalim, duk da suna ne na Allah madaukakin sarki. Wa Ibrahima bi halimin wa Nuhin bi shakur. Allah ya kira annabi Nuhu da suna da ashakur, mai yawan godiya ga Allah, wanda sifa ce ta Allah, shakur. Wa Isa Allah ya kira Annabi Isa ɗan Maryam, wa Yahya, da Annabi Yahya ɗan Annabi Zakariya, bibar, cewa masu nagarta ne, masu biyayya ne, masu ɗa'a ne, masu nagarta ne. Idan ka ji Ubangiji ya ambace ka da suna kai ɗin nan barrun ne ko barun ne, gaskiya biyar ka ta kai biyayya. Wa Musa, Allah ya kira Annabi Musa bi karimin, cewa mai daraja ne, mai karamci ne, wa ƙauyi ko mai ƙarfi ne. Kuma Allah ya kira kashi da suna, sifar ƙarfi tana ga Allah ne ai. An gane? Allah mai ƙarfi ne, ƙawiyun shadidul muta'al, Allah mai ƙarfi ne. Da haka Allah sai ara Annabi Musa kan sunan shi na ƙarfi. Wa Yusuf, Allah ya ambaci Annabi Yusuf alayhi salatu wassalam, dan Annabi Ishaq, dan Annabi Yaqub, dan Annabi Ishaq, dan Annabi Ibrahim, bi hafizin alim, cewa mai kiyayewa ne kuma mai cikakken sani. Inda yake cewa ij'alni ala khaza'in al-ard inni hafizun alim. Lokacin da yake cewa sarkin Masar, yaron asalin babban sarkin kenan da ya hau karagan mulki, da aka kawo shi bayan yayi mafarki, yace inni ara saɓa baqaratin simanin simanin ya'kuluhunna sab'un ijafun wa sab'a sumbulatin khudrin wa ukhra yabisat. Lokacin da wannan mafarkin cewa ya ga wasu zangarniyoyi manya-manya da wasu zangarniyoyi kuma sirara-sirara, ya ga wasu shanaye simanin manya-manya ya kuluhunna sab'un ijaf, ya ga wasu ramammu kanjamammu kuma suna cinye shanaye masu jiki. Ya ce ayyul malu aftuni fi ru'yaya, ya ce ya ku tawagar wadda kuke fada, ku bani fatawa akan wannan mafarkin nawa, in kuntum li ru'ya ta'buruna, inda gaske ne tun zamanin da da babana ya kira dama kun ya fassara mafarki, ku fassara mu. Qalu adghasu ahlam, suka ce a'a sarki, kwantar da hankalinka, ai wannan yashi yashin mafarki ne, kwashe kwashe ne, tarkace ne, ba mafarki da za a fassara ba ne kawai. Kai shi dai ji bai nutsu ba. Akwai wanda suka yi zaman prison da Annabi Musa, ya ce Annabi Yusuf ya ce ka tura ni prison, akwai wani wanda ya kware a fassarar mafarki, zan je in tambayo shi. Ya ce je ka tambayo min shi. Aka tura shi, aka ce ka je ka tambayo shi. Ya zo sama Annabi Yusuf, ya ce Yusuf ayyuhas siddiqu, ka ji kalmar, ya ce ya kai Annabi Yusuf mai cikakkiyar gaskiya, aftina fi saɓi baqaratin, ka ba mu fatawa mana game da shanaye guda bakwai ramammu kanjamammu suna cinye shanaye lafta lafta, da kuma wasu zangarniyoyi sirara da kuma manya-manya. Sai ya ce tazra'una saɓa sine da'aban fama hasattum fadharu fi sumbulihi illa qalilan mimma ta'kuluna thumma ya'ti tasuna kuma ta'kulun ne, thumma ya'ti min ba'di dhalika amun shidadun fihi yughathu an-nas wa fihi ya'siruna. Yace wannan abin da zai faru shine abin da kuka ci kuka noma, ku nemi a rumbuna ku tara ku tara, dan akwai fari a gaban ku shekaru masu yawa guda 7. Da haka yanzu duk abin da za ku na yi na noma, ku nemi rumbuna kuna tarawa, dan za ku samu fari a gaban ku. Shekarun za su zo muku da tsanani, mutane yugasu nas, mutane za su dinga neman taimako, ana neman maula, ya zai a ci abinci. Wa fi yasu, mutane za su shiga cikin halin kaka na kayi, yunwa za ta sa a dinga matsan abu a jikin ɗan ice ana ƙoƙarin a sha dan kar a mutu. Shi wannan sarkin da aka ba shi labari sai ya ce otonu bihi astakhlisuhu li nafsi, ku je ku zo min da shi, ina so in keɓe ni da shi mu gana mu yi magana. Aka ga Annabi Yusuf sai ya ce a'a, irji ila rabbika fas'alhu ma balun niswati allati qatta'na aydiyahunna inna rabbi bikaydihinna alim. Ce kuma wajen sarkin tambaye shi ya labarin wayannan ƴan mata da aka mun da barbaru aka kawo ni gaban su, kyawuna ya ja hankalinsu, garin yanke kubewa ko yanke apple suka yanke hannayensu, dan Ubangiji na yana sane da abin da ya faru na wannan makicin da aka kulla da ni aka fito wayannan bayin Allah. Sarki ya sa Annabi Yusuf ya zo, aka yi magana da shi, ya ba Annabi Yusuf minista. A nan ne matar sarki zo ta faɗi abin da ya faru. Al'ana hasasal haq ana rawatu an nafsihi fasta'asam. A ba haka ba ne, wa innahu la min as-sadiqina. Yawa ni na neme shi da kaina yayi fasikanci da ne ki, shine mai gaskiya. Da kaga a nan sai wannan sarkin ya ba Annabi Yusuf minista. To Annabi Yusuf shi ya nema kai, afwan, Annabi Yusuf shi ya nemi ma a bashi ministan. Yace ij'alni ala khaza'inil ard, Yace ka sanya ni in zanto maka ministan albarkacin ƙasa. Inni hafizun, na farko ni mai kiyaye amana ne, alim, masani ne akan wannan harkar. Shi yasa malamai suka ce duk wanda zai nemi shugabanci na al'umma, ka'ida guda biyu nan dole sai ya cika ta. Na farko suka ce alhifs, ya zama zai kiyaye amanar da ya ɗauka. Na biyu, inda za a ba shi aikin ya zama yana da ilimi sosai na wannan harkar. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewa idza wusida al'amru ila ghairi ahli fantazir sa'a. Manzala ya ce lokacin da kuka an ɗauki mukami an ba wa wanda bai cancanta ba, ba abin da ya karanta kenan ba, ba field ɗinsa ba, dan alfarma, dan yayi campaign a siyasa, saboda ɗan gida ɗan dangi ne. Manzala ya ce wallahi kowa ya shirya, kiyama ta kusta shi. Me ya haɗa mutumin da ya karanta MBBS da aikin gidan rediyo? Eh? An taɓa ba wani mutumi manaja a wata jiha, na manajan gidan rediyo, kuma shi MBBS yi. Me haɗa su? Kamar baka ce hanyar keke ne da hanyar jirgin sama. Ko ban sani ba ne ga MBBS kuna karanta kuma telecommunication ne a cikin, akwai course telecommunication a GSC. Kaga annabi yayi gaskiya ba? In kun ga an fara ɗaukan al'amari ana ba wa wanda bai da ilimin abin, fantazir sa'a, wallahi ku jira kiyama lokacin ta yayi. To Annabi Yusuf sai ya ce ina da amana kuma ina da ilimin abin. Wa Ayyuba bi sabir. Allah ya kira Annabi Ayyub da cewa mai cikakken haƙuri, siga mubalaga ala wazni fa'il, mai haƙuri ne. Annabi Ayyub ya yi jinya, ruwaya mafi ƙanƙantan kwa lokacin da ya shi ne wata 18. Akwai da suka ce wa shekara 9 yana jinya. Ibn Kathir a cikin tafsirinsa ya kawo ina aqwal daban-daban. Ya yi jinya, ya yi jinya. Matar shi tun tana da abinci a gida, mutum ne fa mai arziki fa. Wa Ayyuba idh nada rabbahu anni massani ad-dur wa anta arhamur rahimin. Annabi Ayyub ya ce ya Allah, kana gani cuta ta same ni, Allah kai ne mafi jin kan masu jin kai. Kafin yayi wannan addu'ar sai da aka ci kwakwa. Bayan na cewa ya Ayyub, ka roki Allah ya baka lafiya mana. Ya ce mata Allah fa ya raya ni shekara 40 da shekara 50 da bai taɓa rawa min jinya ba, sai yanzu ne ba zan yi haƙuri ba. Kafin na roƙi Allah sai na yi shekaru ne lafiya sannan zan roƙe shi. Kina gaba sai ya ƙara 40 ko 50 sannan zai roƙi Allah. Suna da abinci, abincinsu ya ƙare. Mutum ne multimillionaire, arzikin ya ƙare. A cikin jinya kuma yaran shi gaba ɗaya suka mutu. Duk yaran shi suka mutu, sai dai waye gaba da ɗauko guda ɗaya. Duk yaran sun rasu. Yana jinya, kana kwance, dukiyarka ta ƙare, yaranka duk sun mutu. Matar shi ta kai matakin da zuwa take gidajen masu kuɗi tana yin kwadago ana biyanta. Har aka zo inda take yin kwadago, in ta yi aiki za ta ɗan ɗebo abincin da ta yi kwadago sai to ta kawo Annabi Ayyub ya ci. Yar sarkin ta taɓa cewa to yanzu mun kore ki a aiki, sai dai in za ki siyar min da gashin kanki ko ki bani gashin kanki a matsayin kwadago da kike yi. Ta ga ba ta da option, babu da abin da ba ta da abin da ta kawo Annabi Ayyub ya ci. Ta yadda ta kwalkwala kanta, ta ɗauki gashin ta ba yar wannan sarkin. Annabi Ayyub kullun kanta a rufe, za ta zo gefen shi ta zauna kanta a rufe. Rana ɗaya tsautsayi Annabi Ayyub ya gani, ya ce wance ina gashin ki? Ta yi shiru, ya ce ki faɗa min. Ta ce kaji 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 fa yadda nake ka maka abincin da kake ci. A nan ne hankalin shi ya tashi, ya ɗaga hannu ya roki Allah. Allah maɗaukin sarki ya ce ka ɗebi, fastajabna lahu. Allah ya ce muka ansa masa. Allah ya ce ka ɗebi ruwa mene baridin wa sharab ɗin nan, urkud birijlik. Allah ya ce eh, urkud birijlik hadha mughtasalun baridun wa sharab. Allah ya ce ka tafi da kafafuwanka, ka je ka samu makewayi, wannan ruwan wanka ne, idan za ka yi wankan, Allah ya ce ka yi wanka kuma ka sha. Annabi Ayyub ya tafi ya dawo wa matar a bayan dan tul, dan bayan gini haka, dan bayan tarun ƙasa ko bayan makewayi. Ya dawo, wallahi matar ta kasa gane shi. Yadda ya tafi da ƙyar yake tafiya yana dafe dafan garu, yana shiga yana sha yana yin wanka. Allah ya dawo masa da lafiyarsa da ƙibarsa da jikinsa, babu wani tada komaɗa.
Babu wani cin abinci a tada kuma da babu, duk Allah ya tayar a lokaci guda. Allah ya ce kuma muka dawo masa da dukiyarsa, muka dawo masa da ƴaƴansa. Allah ya ce muka ninka mar adadin ƴaƴan ma. Bayan Allah ya bashi wannan arzikin barjak, Allah ya masa ruwan farin gwal daga sama. Ruwaya cikin Bukhari, Kitabul Anbiya, Kitab Bani Isra'il. Ya Allah madaukin sarki ya kira Annabi Ayyub ya ce, ya Ayyub, shin ban azurta ka ba ne? Dukin da baka bata ishe ka ba ne? Dan ina ruwan farin gwal daga sama kuma sai ka tsaya kana wanka kana tsinta. Yace, ya Allah, waye zai wadata daga arzikin da ke hannunka? Yanzu za a yi ruwan farin gwal daga sama a masallacin nan, to wallahi ba za a gane wa ya fi son kuɗi ba sai lokacin an fara ruwan. Kar ga dattawa wannan fa ɗauka ɗaya za su mana wallahi, na rantsi da Allah. Baba, a ni da na sani ba wallahi warkewa za ka yi ba daga an fara ruwan fari gwalagwale daga sama ba, ba yanzu ba ka jin daɗi ba, warkewa za ka yi. Tun za ka tashi ka tsaya ba da Allah kai dukiya. Eh, Annabi Ayyub ya hada da aka sai Allah ya kira shi da Sabir, mutum ne mai haƙuri, yayi jinya, yayi jinya, ya sha wahala sosai. Wa Isma'ila bi sadiqil wa'd, Allah ya kira Annabi Isma'il da cewa mai gaskiyar alƙawari ne cikin Suratu Maryam ko, wa dhikru fil kitabi Isma'il innahu kana sadiqal wa'di wa kana rasulan nabiyya, cikin Suratu Maryam, safa na bayan safin farko ba. Da aka mutum ne mai gaskiyar alƙawari, kama na ƙaƙa bi zalika kitabul aziz. Malai ce kamar da littafin Allah mabuwayi ya tabbatar mana haka, min mawadi dhikrihim salawatullahi wa salamu ala jami'ihim, a inda Allah ya ambace su, tsira da amincin Allah ya tabbata kan annabawan Allah duka. Wa faddala Muhammadan, ga asalin karatu duk fa bayan shimfiɗa ake yi. Eh, an ba wa wani shi an bashi kaza, shi wani sai aka bashi kaza, wani an bashi kaza, shi wani sai aka bashi kaza, wani an bashi kaza, wani an ara mai kaza. Shi manzan Allah, malam sai ya ce Allah ya fifita manzan Allah bi an hallahu minha fi kitabil aziz. Allah ya kawatar da manzan Allah. Alhula shine ka sa set ɗin kaya sama da ƙasa. Allah ya yi decorating ɗin annabi, ya kawatar da manzan Allah, ya manzan Allah kwalliya ta yadda Ubangiji ya kira shi a cikin littafinsa mabuwayi, wa ala alsinati anbiya'ihi, da kuma bakin annabawan Allah, bi iddatin kathirin istamalna minha jumlatan ba'da imal fikri. Mala ya ce sun Allah ya ambace shi da abubuwa masu ɗimbin yawa, abubuwa daban-daban, wadda mala ya ce idan aka yi dogon nazari wa ihdaru dhikr, in aka tattara hankali waje guda, idh lam najid man jama'a minha fawqa ismaini, babu wani annabin Allah ɗaya da Allah ya haɗa mai sunan Allah guda biyu sai manzon Allah. Kowa ɗaya aka bashi, wannan ɗaya, wancan ɗaya, kowane annabi ɗaya aka bashi. Amma shi Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake kowa na ƙasansa, shi Allah sai ce ba ɗaya za mu baka ya Muhammad, kai biyu za mu baka. Ka gane wannan sunan Allah, Allah ya ara maka sunansa guda ɗaya, ai ruwa ta sha ai. Ka gane? Ruwa ta sha fa. Sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah maɗaukin sarki, Abdullahi dan Mas'udu ko, Allah maɗaukin sarki ya ce maza Allah ya karanta mishi Qur'ani. Ya ce wa sammanillah, ya ce ya Rasulullahi, Allah sunana ya kira, ya ce a zo a karanta mun Qur'ani. Ya ce wa sammakallah, ya ce ya manzon Allah, ni Allah ya kira sunana, ni Allah ya kira sunana. Ya ce eh, kai Allah ya kira sunanka. Ce masha Allah. Ya ce ya manzon Allah, ni din ne Allah ya kira sunana, sunana ya kama. Ya ce sunanka Allah ya kama. Ko kun gane? Mala abba, Allah ya ambaci sunanka. Ɗazu muna magana da wani bawan Allah da yamman nan wallahi a waya. Wani ne mar hasada. Wani ne ya masa hasada. Yake ta mai ɓatanci, yake ta ɓatanci a social media ɗin, yana ta mar ɓatanci, yana ta mar ɓatanci. Yana so an ɗan bashi wani matsayi, yana so a ƙwace matsayin. Yake ta ɓata shi, yana ta ɓata shi. Ka san hasada ga mai rabo? Yana ta ɓata shi, yana ta ɓata shi. Kenan ha labarin ɓatancin sai ya je har kunnan wani gwamna. Sai gwamnan ya ce, ni wane da ake ta ɓata shin nan, ni shi waye ne? An ba shi matsayi ne bi masu kasan ba kuna matsayi gwamna an baka bai.
Sai ya kira kwamishinan, sai ya ce, "Eh, wane shine ai waje kaza kaza ka shaka." Ya ce, "Me haɗa shi da wane yake ta mai batanci?" Ya ce, "Wannan abu ne kawai dan haɗa su haka." Sai ce, "Ikon Allah, a kawo min shi, na so in gane da shi ido da ido." Yanzu alkhairi ko sharri? Ka gane? Ɗazu ce me yake, malam, suna na gwamna ya kira ya ce a kai ni, suna na ya kira ya ce a wasammani gabana, suna na ya kira. Yanzu kaga gwamna ya kira sunan mutum, yana jin me? Yanzu kamar ni ne muna karatun nan yanzu yanzu, kawai muna karatun nan kawai sai malam ya ce, "Malam, an tashi a karatu, a mai girma gwamna ya ce a kai ka wajen gefen today's ɗin nan." Kaga zan yi sauri a gama karatu ai. Alheri ko ba? A misali nake bayarwa. Kasin zai sai ya ce kai ba shi wani ya kamata a kira. An gane? To da haka Allah ma, Allah madaukin sarki ya kira sunan annabi, Allah ma ya kira sunan sa, ya da hankali shi tashi. Annabi ba fa sunan annabi Allah ya kira ba. Allah ne ya ɗauki sunan Allah ɗin, Allah ya ɗauki sunan shi, shi Allah ɗin ya ara wa annabi. Arawan ma kowane annabi ɗaya aka ara mai, manzo Allah sai aka ara mishi biyu. Ina so ku gane abin ne sosai fa, ku gane girman abin da manzo Allah ya, matakin da manzo Allah ya kai na girma. Fa min asma'ihi ta'ala ar-ra'ufur rahim, na daga cikin sunayen Allah madaukin sarki mai tausayi, mai jin kai. Wa ma huma bi ma'anan mutaqarib, malai ce ma'anar suna kusa da juna. Wa sammahu fi kitabi bidhalika faqala, Allah ya kira manzo Allah da sunayen cikin gwayin da Allah ya ce bil mu'mina raufun rahim, laqad ja'akum kenan ba. Manzo Allah ya kasance game da mu'minai mai tausayi ne, mai jin kai. Rauf sunan Allah ne, rahim sunan Allah ne. Allah sai ara manzon Allah. Kuma ka kula, zai wuya ka samu inda Allah ya kira kanshi shi Allah din Ra'ufur Rahim sai ɗaiɗaiku, amma ya ɗauki wannan special sunan sai ara manzon Allah. Wa min asma'ihi ta'ala al-haqqul mubin, na daga cikin sunayen Allah gaskiya bayyananna. Wa ma'ana al-haqq al-mawjud wa mutahaqqiq amruhu, ma'anan al-haqq a nan shine Allah samamme ne kuma al'amarin Allah tabbatacce ne. Wa kadhalika al-mubin, hakan nan abin da yake bayyana ma, ai al-bayyinu amruhu wa ilahiyatuhu, bayyanuwan Allah bayyanuwan al'amarin Allah a fili yake, kasantuwar Allah Allah ne shi ma a fili yake. An gane? Allah a matsayin shi na Ubangiji shi ma a fili yake. Kullum nakan ba mu misali da kanmu. Kowanmu a nan Allah ya taɓa nuna mishi, ya sha nuna masa cewa Allah Allah ne. Allah a matsayin shi na Allah ɗin ya nuna ma ya isa. Yanzu nan kana iya yin addu'a ka ce, "Ya Allah, ka ga halin da nake ciki, Allah ga abin da nake buƙata." Kana sauke hannunka Allah ya biya ma buƙata. Kana sauke hannunka Allah ya biya maka buƙata. Kana saukewa buƙatar ta biya. Allah ya tabbatar maka da shi shine ko bai tabbatar maka ba? Ya tabbatar maka. Akwai wanda in ya tashi bawa Allah, in ya tashi addu'a, hasbunallahu wa in ya tashi roƙon Allah, har da specification yake ga Allah. Har da specification zai ce, "Ya Allah, a bani kaza, Allah a waje kaza, Allah mai a yanayi kaza, Allah a tsari kaza, Allah ina so ya zama kaza." Duk da wani din ya tidawo ne fi du'a, ƙetar iyaka ne, amma Ubangiji na maka shi din ya isa, sai ma da abin da ka faɗa. Duk abin da ka faɗan sai ya maka. Duk abin da ka tsara mai, ka lissafa masa, Allah yanayi kaza, Allah mai yanayi kaza, Allah yanayi kaza, iri kaza, iri kaza, Allah iri, duk sai Allah ya baka. Akwai wani da Allah ya nuna mishi irin wannan abin, da yana gaya min, nace wannan ɗaya daga cikin abin da Allah maka dan ka ƙara imani. Yana neman aure, sai yake ba wa Allah specification, yana son mace doguwa, fara, mai kaza. A addu'a ma haka yake gaya Allah, Allah mai yanayi kaza, Allah kaga kasan Adam yana da buri ai. Allah sai ba shi wata yarinya, sai ya zama tsawonta bai kai tsawon da yake roƙo ba. Zai ya tura ni jin tambaya mishi aure, sai ce, "Wallahi akar makalla, amma zan dai aure ta, ta cika qualities din, amma wallahi tsawonta ba irin wanda nake gaya Allah ba ne." Sai su ai dama ba duka kai ma dole ta ka ci qualities ta gaba ɗaya ne. Sai to ai ni namiji ne. Sai to kai ma ka haƙura da abin da ka samu. Sai to aje na je maganan aure, sai abin aure lalace. Da magana ta lalace, muka yi poshuyi, muka yi, muka yi, abu ya gagare, ya kiwa. Wallahi ya batta. Na rantsi da zatin Allah. Yana tafiya a bakin Monday Market, ina kofan da ake da ƙarfe ɗin nan inda moto suke shiga.
Kamun ka zo ka taho daga Elkanemi, ba akwai wani shagon masu cosmetics ba a tana? Uzurin bai sai shi, uzurin bai kai shi ba. Ya zo wucewa ta bakin wannan shagunan masu cosmetics sai ya ga irin matar da yake roƙo a tsaye. Wallahi tallahi yanzu yaran su biyu. Da zama jiya ma ya zo jina da safe. Irin wannan wanda yake ta faɗa ɗin sai ganta a tsaye kuma babu wani ciwon kai. Sai ya ce mata ina wuni, sai ta ce mishi lafiya, ina gajiya, ba gajiya, ya lafiya lau wallahi. Sai ce ki haƙuri, ina so in ba laifi mu yi magana da ke. Ta ce a me zai yi, ba komai. Addu'an ta Allah ya karɓa ko bai karɓa ba? Ya kamata ta mishi girman kai amma ba ta yi ba. Allah ya kamata ta yi girman kai, wallahi ba ta yi ba. Duk ba addu'an ba ne? Allah bai nuna maka cewa shi Allah Allah ba ne? Allah Allah ya daka Ubangiji haka yake al'amarinsa, sai ya tsara yadda ya tsara. Zai yi ka roƙe shi ya baka, zai yi ka roƙe shi ya hana ka, zai yi ka roƙa ya canza ma, zai yi baka roƙe shi ba ya baka. Shi duk Allah yana yin haka. To shi yasa anan malaki cewa albayyin amru ilahiyati, shi Allah ya bayyana maka cewa shi din fa shi ne a fili Ubangiji yake maka. Kuma wannan a jikin kowa, a tare da kowa Allah ya nuna, baka bukatan wani sai ya baka labarin nashi. Kai ma akwai naka, ni ma akwai nawa, kowa akwai nashi. Haka ne, kowa da nashi. Za a iya zuwa asibiti a ce mace ɗanta ya juya, me kuke cewa, ba ya section ko yaro ya kwanta ba daidai ɗin nan ba, breech, yawa yaro ya yi wani kwanciya irin nan. Za a shiga tiyata, mutumin bayi da kuɗi, ya gama fafutukan ya zai samu kuɗi, wallahi a minti 10 Allah ya juye yaron. Allah baya yi? Na? Ba ma adadi da yawa, da yawa. Likitoci su ce ba zai yiwu ba, kuma sai ya yiwu. Wane ai ba zai rayu ba, kuma sai ya rayu. Ko kun gane? Za a ɗeba tsammani da mutum ake ganin duk wasu rukunai da mustahabbai na mutuwa duk sun cika, Allah sai ya ce to bai ga daman kashi ba, zai rayu. Wani zai rubuta wasiya babu adadi, ya ce goben nan zai mutu, in ya kwanta ya san ba zai tashi ba, ya rubuta wasiya. Akwai da na san shi na je sai ce ma akram kallah, wasiyan nan ta jiya yau zan dan canza ta, akwai canji da aka samu, wallahi ba zan kai gobe ba. Ci kare Allah haka. Sai ya sake rubuta wasiya, sai ce in an zo in za a mun wanka ga sha ƙarshen filo na. Yanzu a jinyarsa ya warke sirar shekara 12. In muka da shi ina wasiya, sai ce akram kallah wasiya ku. Baya son maganar wasiya, baya so. Ya ɗeba tsammani Allah zai kashe shi, kuma duk maganin duniya an gama. Shi kaɗai yana zaune, ce masa ka dinga karanta mu'awizatain, ayatul kursi, ka sha da safa ka shafa a jikinka, yana fara wannan ya warke. Amma duk maganin duniya an gama bai warke ba. Wa ya ga dama ya warkar da shi ne? Wai za mu ritu fa huwa yashfin. Shine abin da malaki so mu gane, shi kaɗan kasantuwar Allah Allah ne, wani abu ne albayyin, malaki a fili yake, kowa ma yana gani. Allah ka cigaba da nuna mana. Wasamman nabiyya bidhalika fi kitabihi, Allah ya ambaci manzon Allah da wannan sunan a cikin littafinsa inda Allah ya ce hatta ja'ahumul haqqu wa rasulun mubin. Allah ya kira kanshi da suna al-haqqu, ya kira sifar shi da suna al-mubin, sai ya kira manzala da al-haqqu al-mubin. Manzo ya zo musu, manzan gaskiya, kuma manzo ne a fili komansa yake. Baka bukatan wai dan tabbatar da annabtakan manzon Allah ka tsaya kana dogon tunani, kake so ka bata kanka lokaci. Shi annabi, sahabban da suka rayu da shi suka ce in ka gan shi, ganin sa ya ma defining shi waye. Mala abba, ko kai arni ne kaga annabi, kawai ganin sa ka gan shi shine, bai maka magana ba, baka masa magana ba, ka gan shi, baka bukatan wani sai ya maka bayani shi waye. Allah ya sa duk wani abin da za ka yi da cewa annabin Allah ne, Allah ya sa a jikinsa, bai ɓuya bai ɓata. Ko ya ka kai da iya tsaurin idan ka ce za ka gwara ido ka kalli annabi, na rantsi da zatin Allah ba kai sai mun karanta a Shama'il. Kuna yi da manzo Allah ka ko kai wa ka su da kanka. An tambayi matan shi, kuna iya haɗu da shi ku kare masa kallo? Suka ce sai dai mu saci kallonsa. In yana kallon mu sai dai ko matar shi sun koyar da kai. In muna so mu kalle shi sai mu bari sai yana dan yin wani abu ko yana kallon wani waje, mu kuma sai mu samu mu kalle shi, daga zai ju sai mu ɗauke kai. Matan shi na aure. Wadda matarka libas ɗinka ne, hunna libasun lakum antum libasun lahunna, ba wani sirri tsakaninka da matarka ayi, amma ba ta kare masa kallo ba. To Allah ya kira shi da suna annabtakan Annabi sallallahu alaihi wasallam abu ne a fili, a karar take.
Wa qala ta'ala, Allah ya ce wa qul inni ana an-nadhir mubin, ce ne musu ya ma'aikin Allah, ni ɗin nan fa ni ne mai gargaɗi a fili kuma gargaɗi na yake. Wa qala ta'ala, Allah ya ce qad ja'akumul haqqu min rabbikum, haƙiƙa gaskiya ta annabcin manzon Allah ta zo muku daga wajen ubangijinku. Wa qala ta'ala, Allah ya ce faqad kazzabu bil haqqi lamma ja'ahum, sun ƙaryata gaskiya bayan ta zo musu. Qila Muhammadin, malaman tafsir suka ce annabi Muhammad ne a nan, wa qila alquran, wasu ce qur'ani ne. Wa ma'anahu ha huna ziddul batil, malai ce ma'anansa a nan shine kishiyar barna. Wal mutahaqqiqu sidquhu wa amruhu, amma abin da ake tabbatarwa a nan ma shine gaskiyar manzon Allah da al'amarin manzon Allah. Wa bi ma'anal awwal, malai ce in ka ce ma qur'ani ake nufi da ce alhaqu a nan qur'ani ne, wa ya zo da qur'anin? Manzon Allah. In ka yadda qur'ani kenan, wannan shi ma kenan alhaqu ne kenan. Da haka malai ce duk ma'anan ɗaya ne. Wa min asma'ihi ta'ala, na daga cikin sunayen Allah ash-shahidu, Allah mai ba da shaida ne. Wa ma'anahu al-alimu, shine Allah mai cikakken sanin me kuka yi ne. Shi Allah baya mantuwa. Babu wani abin da zaka ka ce wai a haba shekara 10 Allah war haka ya manta, ai akwai ɗoyi ne akan Allah. A'a, wa ma kana rabbuka nasiya, Allah ubangijinka bai zan mai mantuwa ba, bai zan mai mantuwa ba, ba zai taɓa yiwa ba ya manta. Amma ya zami da ayat da Allah sarki ke cewa cikin suratul Taha, al-yawma nansahum kama nasu liqa a yawmihim hadha. A ba shi ba, a wacce ashe na shiru mai kamata a amane ko makafi ne. Amma akwai da Allah ya ce nansahum kama nasu liqa a yawmihim hadha ɗin nan ba Taha ba ne. Yau ga nasullah fa nasiyahum ma, sun manta da Allah, Allah ya manta da su. Malamai suka ce ba fa ana nufin su din ne Allah ya manta da su ba su san Allah bai san da su, a'a sun manta su bauta wa Allah a duniya, ko suka yi tiris suka yi biris suka ƙiri kamar sun manta. Allah ya ce domin muka sa su a wuta sai muka kamar manta da su, amma muna san da su a cikin wutan dan suna kuka suna ƙara. Wa shahidu ash-shahidu ala ibadihi, Allah shine mai ba da shaida kan bayinsa yawmal qiyama, a ranar qiyama. Wa sammahu shahidan wa shahida, Allah ya ambaci manzara suna mai ba da shaida, mai tsayawa ya kafa shaida kan wasu. Fa qala, Allah sai ce inna arsalnaka, Allah ya ce tabbas mu ne muka aiko ka, shahidan mai ba da shaida, wa mubashiran mai bishara, wa nadhiran mai gargaɗi. Kaga sunan Allah shahid, annabi an kira shi da suna shahid. Wa qala, Allah ya ce wa yakuna rasulu alaikum shahida, an turo manzo Allah ne idan ku ba da shaida kan wasu al'ummu, kuma manzo Allah sai ya ba da shaida akan ku. Wa huwa bi ma'anal awwal, ma ce ma'anar shi na farko din ma'anar su ɗaya, da shahid da shahid din ma'anar su ɗaya. Wa kaifa idza jina min kulli ummatin bi shahid wa jina bika ala haula'i shahida. Da haka annabi zai ba da shaida akan mu. Akwai sunan Allah ash-shahid, ash-shahid ya ara manzon Allah ma. Wa min asma'ihi ta'ala al-karimu, na daga cikin sunayen Allah mai karamci. Wa ma'anahu al-kathirul khair, shine mai yawan alkhairai. Wa qila al-mufaddal, sai aka ce a shine mai fifitawa. Wa qila al-afu, Allah shine mai afuwa. Wa qila al-aliyu, Allah shine maɗaukaki. Wannan sunan Allah ya ara manzon Allah. Sammahu ta'ala kariman bi qawlihi, Allah ya kira manzon Allah al-karimu inda Allah yake cewa innahu laqawlu rasulin karim. Wannan fa abin da ake gaya muku din maganan dan aiken Allah ne fa, karimun mai karamci. Nan ma Allah ya ƙara ara manzo Allah sunansa. Wa qila Muhammad, qila Muhammadun, wasu malamai suka ce annabi sallallahu alaihi wasallam, wa qila Jibrilu, wasu suka ce malaika Jibril ake nufi. Wa ma'anal ismu sayyatin fi haqqi sallallahu alaihi wasallam, malai ce ko ma annabi ake nufi ko ma malaika ake nufi, sunan da ya dace akan manzon Allah. Wa min asma'i ta'ala al-azimu, na daga cikin sunayen Allah, Allah babba ne. Wa ma'anahu aljalu sha'an, Allah shine al'amarin Allah na da girma, allazi kullu shay'in dunahu, duk wani abu a ƙasan Allah yake. Babu wani abu da za a ce a yana saman Allah, a ya gagara Allah, a ya fi ƙarfin Allah, a babu, babu. La tujizuhu shay. Imam Tahawiya shi Aqida Tahawiya ya ce na daga cikin abin da ake so ka yadda a ranka shi la tujizuhu shay, babu abin da yafi ƙarfin Allah. Lokacin da kake ganin wannan abin yafi ƙarfin Allah, ka fita musulunci, ka fita musulunci. Allah ba zai yin abu kaza ba, Allah ba zai yin abu kaza ba, Allah ya gagara abu kaza, abu kaza ma ya gagara Allah, automatic ka fita musulunci. Duk aikin da kai a baya, sallar ka, azumin ka, aikin hajjin ka, zakar, karatun Qur'ani, azumin Ramadana a Borno da Sokoto iri ɗaya ɗin nan, duk kai a banza. Digirin 40 da ɗin nan, wallahi duk kai a banza. Shi Allah babu abin da ya fi ƙarfin sa, sai yana da iko kan al'amuran shi. Kana ganin abin da kamar yanzu kan raƙon Allah zai baka ruwa ruwa, Kamar yanzu kana cewa Allah ya baka, Allah zai baka. Dan ya nuna maka mulkin shi, sai ka roƙe shi, sai ya hana ka. Kun gane Hausa? Akwai abin da zaka na ganin yanayin yadda tsarin ka samu yake, kaman kawai kana cewa a bani ko a bani ne, sai ka tsaya ka yi addu'a dan ƙarin a bakan ya zan da sauƙi. Wallahi sai ka roƙi Allah ya ɗaga, Allah ya ja abin ya je shekara baka samu ba, ko ya hana ka ma duka. Nawa ne abu a hannun mahaifiyarka da tafi kowa ƙaunarka, zaka nema Allah ya sa ta hana ka, kuma ba abin da za ta yi da abin, Allah ya kaddara ba za ka samu ba, don yana maka cewa shi ya ga dama ba zai baka ba. Ganin damansa ne ya hana ka, ba zai baka ba. Gashi kowa ma yana samu, kai ya hana ka. Iskan nan da take wucewa hancin kowa, akwai wanda Allah ya hana shi? Akwai. Amma akwai mutumin da sai ya biya kuɗi za a bashi ita, ko a zuwa samun inji. Gashi kowa yana sha a bilis, shi Allah sai ya ce to naka ba za ta zo ko ta kusa hancinka, ba za ka shaƙa inda kake so ba. Abin ne gashi na kusa da kuma ya fi ƙarfinka, ya gagare ka. Shi yasa malamai suka ce, wani malami ke cewa idan Ubangiji ya ga dama, abin da za ka iya miƙa hannu ka ɗauka, wallahi azim Allah sai ya hana ka miƙa hannu ka ɗauka. Abin da wani zai kawo maka daga nisan duniya, Allah sai ya riga kawo na nisan duniya akan wanda za ka miƙa hannu ka ɗauka. Jallaba, ka gane karatun nan? Ka gane karatun? Baba, ka gane karatun kuwa? Ba gane mai faɗa ba ko? Na? Yau wato. A mulkin Allah, wannan misali Google ɗin nan yana gabana. In miƙa hannu in ɗauka, idan Ubangiji ya so sai wahalar da ni. Wallahi ina kallo sai gagare ni. Wani abin da yake Legas, idan Ubangiji ya ga dama, na Legas ya riga Google ɗin nan zuwa fuskata. Kun gane karatun? Eh. Kuɗi ne yanzu ana irgawa za a baka. Ga mai irgawan yana irgawa yana ta tunani. In na baka kuɗin nan, tsaya tukun na bari ina zuwa. Ce zan baka, zan baka, tsaya zan baka. Amma dai bari yi tunani. Akwai cefane, akwai kaza, akwai kaza. Riƙe, har ya miƙo ma ka miƙo hannu ka riƙe, sai ce ina zuwa ɗan dakata, sake, sake, ɗan sake tukuna. Sake mana, zan baka ai, na ce sake. Sai ka sake. Sai sake lissafi ya ce dama zan baka 50,000 na niyya ko? Eh. Tsaya. Bari in ƙara wata 50 ta zama 100 saboda mu ɗauki lissafin ya fi zama daidai. Shi to, za ka yi murna ba? A samu ƙarin ci bayi. Sai ka miƙo hannu sai ce ina zuwa. Wallahi yanzu nan wani abu ya faɗo mu. Wallahi ina da matsalar 100,000 ta hana ni bacci jiya, na manta, yanzu ta faɗo mu. Ya haƙuri, kuɗin nan sai jibi. Har ka riƙe aka ce ka sake. Ko? Har ka riƙe aka ce ka sake. Amma idan Allah ya so, wani a Legas kana sakewa kace babu komai, Allah ya kai mu jibin. Kuna sallama ka ji titit titit daga Legas an ma transfer. Kuɗin Legas bai ruga hannu wannan kuɗin zuwa ba? Ya riga shi. Baka ma san da wancan ba, mai yawa ya baka? Allah. Shi yasa wani malami yake cewa Allah yana da tsarin abin da yake kusa da kai sai Allah ya sa ya gagare ka, wanda ke ne sai Allah ya sauka maka samun sa. Allah ka datar da mu. To shine yake cewa wa min asma'ihi al-azimu, ay azimu sha'an ba, inda Allah sarki yake cewa wa innaka la ala khuluqin, ya ma'aikin Allah kana kan wasu ɗabi'u manya manya, halaye manya manya. Wa min asma'ihi ta'ala fil hadithi ash-shakur, na daga cikin sunayen Allah cikin hadisi ne ash-shakur, Allah mai godiya ne. Wa ma'anahu al-musibu ala al-amal al-qalil, Allah shine mai biyan lada da an masa aiki kaɗan. Wa qila al-musni ala al-muti'in, Allah shine mai ba da lada ga wanda suka mishi da'a. Wa wasafa bidhalika nabiyahu Nuhan alayhi salam, Allah ya ambaci annabi Nuhu da wannan sunan, innahu kana abdan shakura. Annabi Nuhu ya kasance bawa ne mai yawan godiya ga Allah. Ƙarfe nawa? Ƙarfe nawa kuke sallah? Za a kira sallah, sai a sallah ƙarfe nawa? 7:05. Zan gama kafin 7:05. Wa qad wasafa an-nabiyyu bidhalika nafsahu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambaci Allah sarki, wa qad wasafa an-nabiyyu, annabi ya sifanta kansa da suna mai godiya shi ma, inda manzo Allah ya ce afala akunu abdan Shakura. Shin wai bazan zan bawa mai yawan godiya ga Allah ba? Lokacin da shi tambaye shi akan ya manzo Allah, an gafarta ma zuwa, amma kana kiyama da kafarka na kukumbura, sai ya gaya mata haka: ai mutaifan bi ni'ami rabbi, ya zama ina mai yadda, ina mai amincewa da ni'imar da Allah ya min, arifan bi qadri zalika, ina sanin darajar falalar da Allah ya mun, musniyan alaihi, ina godiya ma Allah kan haka, mujhidan nafsi fi ziyadati min zalik, ina ƙoƙarin in wahalar da kaina, in yi ƙoƙari da kaina wajen ƙara godiya ga Allah dan ya min ni'ima, li qaulihi, saboda faɗin Allah da ke cewa la in shakartum la azidannakum. Allah ya ce in na ba ku gode min, Allah ya ce zan ƙara muku. Min asma'ihi ta'ala al-qawiyyu wa dhul quwwati matin, na daga cikin sunayen Allah mai ƙarfi, ma'abocin ƙarfi tabbatacce. Wa qad wasafahu ta'ala bidhalika faqala, Allah ya ambaci manzo Allah da wannan sifa sai ya ce dhi quwwatin, ma'abocin ƙarfi ne, inda zil arshi, a wajen mai al'arshi, makin, mai darajar matsayi ne. Ƙila Muhammad, wasu malamai suka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ake kwatanta a nan, wa ƙila Jibrilu, wasu suka ce Jibril ake kwatantawa. In ma Jibril ne, malamai suka ce Annabi ma zai ɗauki wannan fassara. Wa min asma'i ta'ala al-wali wal maula, na daga cikin sunayen Allah mai jibintar lamari, mai shiga lamuran bayinsa. Wa ma'anahu an-nasir, shine mai agaza maka, mai taimaka maka. Wa qala ta'ala, Allah ya ce inna ma waliyukumullahu wa rasuluhu, kusan da cewa masu jibintar lamarinku, mai jibintar lamarinku Allah ne kadai, sannan da manzansa. Wa qala sallallahu, manzo Allah ya ce ana waliyyu kullu mu'minin, manzo Allah ya ce ni ne majibincin lamarin kowane mumini. Wa qala Allah ta'ala, Allah ya ce annabiyyu aula bil mu'mina min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya fi cancanta game da muminai akan kawunansu. Ya fi cancanta ka so manzo Allah akan san da kake wa kanka in kana da imani. Amma idan ka ji cewa wai san da kake wa kanka ya fi san da kake wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, imaninka ya riɓe, ya riɓe, ya riɓe, ya riɓe. Ka roƙi Allah, Allah ya gyara maka imanin. Kar ka mutu a haka. In ka mutu kana da damuwa, kana da matsala, san da kake wa kanka san da kake wa manzon Allah, wallahi imaninka ya riɓe. Da ka rayu a haka, gwanda ka roƙi Allah ya kashe ka, wala Allah ka je ka Allah ya maka sassauci. Amma rayuwarka kana jin cewa san da kake ya fi san manzon Allah, me za ka yi don rayuwar a haka? Idan ka ji zuciyarka tana gaya maka cewa za ka yi ba kanka kariya, za ka yi taimako kanka, ba za ka ba manzon Allah kariya ba, ba gwanda ka mutu ba. Wa min asma'i ta'ala al'afu, na daga cikin sunayen Allah mai afuwa. Wa ma'anahu as-safu, shine mai kawar da kai. Wa qad wasafa Allah ta'ala bi hadha nabiyahu fil qur'ani wa fit tawrati. Allah ya sifanta manzon Allah da wannan sifa a cikin littafin Qur'ani da At-Taura. Wa amarahu bil afwi, kuma Allah ya umarci manzon Allah da ya zama afuwa, inda Allah yake cewa khudhil afwa, ka riƙi afuwa ya Muhammad, wa amur bil urfi, kai umarni da abin da yake mai kyau. Wa qala, Allah ya ce fa'fu anhum wasfa, ka musu afuwa ya Muhammad, ka kawar da kai. Min asma'i ta'ala, na daga cikin sunayen Allah al-azizu, mabuwayi. Wa ma'ana al-mumtani al-ghalib, Allah shine mai rinjaye, Allah shine mai hana abu yayyu a ganin damarsa. Wallazi la nazira lahu, Allah shine da bai da tsara. Aw al-mu'izzu li ghairi, Allah shine mai daga waninsa. Wa qala ta'ala, Allah ya ce walillahi al-izzatu wa lirasulihi, Allah abin nan buwaya ta Allah ce da manzansa. Ai al-imtina'u wa jalalatul qadri kenan, Allah ya hana abu yiwuwa da kuma madaukakin matsayi na Allah ne da manzan Allah. Wa wasafa Allah ta'ala nafsahu bil bisharati wan nadara, Allah mai sarki ya sifanta shi, Allah ya sifanta kansa da Allah shine mai gargaɗi, Allah shine mai bishara, inda Allah ya ce yubashshiruhum rabbuhum bi rahmati minhu wa Ridwan, Ubangiji suna musu bishara da samun wata rahama daga wajen Allah da kuma yaddan Allah. Wa qala, Allah sai ya ce annallaha yubashshiruka bi Yahya, Annabi Zakariya, Ubangijinka na maka bishara da samun ɗa mai suna Yahaya, musaddiqan bi kalimatin min Allah, mai gaskata wata kalma da za ta zo daga wajen Allah, wa bi kalimatin minhu, a wani wajen wata kalma daga Allah. Wa sammahu Allah ta'ala mubashiran, Allah ya ambaci Annabi sallallahu alaihi mubashir, wa nadhiran, ya ambaci manzo Allah da mai gargaɗi, wa bashiran, ya ambaci manzo Allah mai bishara, ay mubashiran li ahli da'atihi, cewa wanda yau Allah da'a zai shiga aljanna, wa nadhiran li ahli ma'asiyatihi, wanda ya saba wa Allah zai shiga wuta. Kaga Allah ya kira wa'annan sunayen makansa, kuma ya kira manzo Allah da sunayen. Abin da malai yake so gane a nan shine Annabawa bayan annabi suna ɗaya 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 Allah ya ara musu. Annabi kuma fa sunayen ga sunan, tabarakallah, masha Allah. Allah ya sa mun gane. To, akwai lokaci in ansa, in babu lokaci in bari sai sati mai zuwa. Wannan mai cewa, malami ne hukuncin sa zoben ƙarfe ga namiji da mace? Sa zoben ƙarfe babu laifi ga namiji, ita ma haka mace, amma namiji abin da aka hana shi sawa shine zoben gwal, amma ya halatta ya sa azurfa, annabi na sawa. Kuma zoben ƙarfe yana da hadisi cikin Bukhari, malamai suka ce hadisin wannan mutumin da wata mata tsaya kan manzo da ce, "Ya Rasulullahi, ka aure ni." Annabi sai ya daga kai ya kalle ta, ya ga bai da buƙata. Annabi sai yake cewa, sai wani sahabi ya ce, "Ina son ta." Annabi sai ya ce, "Iltamis walau khataman min hadidin." Annabi ce, "Ka je ka nemo koda zoben ƙarfe." In na maza ba sa ya, manzo Allah sai je nemo. Da wannan malamai suka ce ya halatta a sa zoben ƙarfe namiji da mace duka, amma kai an hana ka sa zoben gwal. Ni ma'aikaci ne, daga cikin albashina ina tarawa a wani account daban. Ina da aboki mai contract, wani lokutan nakan bashi kamar miliyan 3, shi kuma in ya tashi dawo min da kuɗina sai ya ƙara min kamar 500,000. Ya hukuncin wannan ƙarin? Fiska biyu ne. Idan ka bashi ya sa a kwangilarsa, ai a kwangilar samu riba. In a cikin riban ne yake baka, ko da ba ku yi ƙa'ida ba, in mu'amalar ku ta nuna haka, ya halatta in a sa su ta shafe ka. Kun gane karatun? Idan kuma aro ka bashi, bashi ka bashi, a yanayin abun ba wai partnership kai ba, bashi ne ka bashi, ba ku yi ka'ida ba, baka sa tsammani ba, babu wata alama, ya ɗauko ya baka. Manzon Allah yake cewa mafi alkhairi a cikin ku ahsanukum qada'a, hadisin Bukhari. Mafi alkhairi a cikin shine wanda idan aka bashi bashi yana kyauta wajen biyan bashi, ya tashi dawowa zai dan ƙara wani abu akai. Da ka fuska biyu ne, ka duba wacce ce kuke kai da shi. In duka babu, in kun yi akan ka bashi bashi zai da maka da interest ne, wannan kuma kai ma ka sani, baka bukatan sai na gaya mako. Wadda bana tsammanin a cikin tambayar a kowannen wajihin babu. Da haka in ma dai wace, in ma dai wannan, kowanne kuma ya halatta tsakanin biyun. Ina da draft account wadda nake amfani da shi wajen savings. To ana ƙara min kuɗi a account ɗin daga banki duk ƙarshen wata. Ya hukuncin kuɗin da suke ƙarawa? Ya ya kamata da shi? Ka kawo staki sai tabarmin masallaci da shi. Ba a yadda mutum ɗaya ya mori kuɗin interest ba, ba a yadda ba. A lokaci zai ƙure, kuma wannan sai sati mai zuwa. Ba a yadda mutum ɗaya ya mori kuɗin interest ba. Kwaje sati mai zuwa masa. Ba a yadda mutum ɗaya ya mora ba. Ka yi abin da al'umma ta mora. Ko dai ka sai tabarmin masallaci, ko ka zo ka ce masallacin da ba za a ƙara muku batirin sola, ko ka je ka samu anguwa ka ce nan wajen ruwa na tayya barin cike. Abin da al'umma za ta amfana shaki su. Kuma ba a yadda ka bar banki ba, ba yadda kuma ka ba mutum ba, ba yadda mutum ya ci ba, ba yadda ka ci ba. A yi abin da kowa zai mora kawai, ba a san ma mai mora ba, kowa ya mora. Har ma wani malami na cewa, ba zan yi tuna waye ba, ya ce in za ka ma ka yi abin kazanta da kuɗin, ka tona wani bayan gida, wani shaye kwatami, wani share kwalbati, wani kwashi sukayen wani gida ya cika yana da mutane, mai kuɗin, mai gidan bai da kuɗin kwashewa, ka ce masa, "Alan guru, gobe za a zo a kwashe masu kawai." Babu laifi, ya halatta, amma ka sani baka da lada fa, ba lada. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala innaka Hamidum Majid. Subhanaka.